Kallo da saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu fara kawo muku sabon shiri da muka bujiro da shi mai suna Lokacin Abu. Shiri ne da zai rinka tattaunawa akan al'amuran siyasa, musamman duba da halin da ake ciki na tunkarar zaɓe na shekara ta 2023. Kuma za mu rinka kawo muku wannan shirin ne tare da abokan aiki, wato Malam Sale Ibrahim 'Yan Awaki, ai sallama da masu kallo da saurare.
Masu kallo ta sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da kuma Hanza Haruna Ja'oji.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri.
To ina ga Malam Sale, abin da za mu buɗe da shi a wannan gaba shine a yau an wayi gari da labarin shi ma mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi sahun mai girma gwamnan jihar Kano a umarni ga ministoci da masu riƙe da mukaman gwamnati da suke da buƙatar yin takara, to su ma an ba su zuwa har ranar Litinin su aje mukami. In za ka tuna, kimanin ina ji makonni 2 kenan mai girma gwamna ya ba da makamancin wannan umarni.
Ya ba da wancan Gaskiya ne, da anan Kano da yawansu
To yawwa.
Sun sassauka.
masu buƙatar ganin cewa sun tsaya takara dukkanin sun aje aiki.
Haka. Kama daga kan kwamishinoni
Da sauran masu ƙirga mukamai na siyasa.
har da masu ba gwamna shawara.
Yawwa, dukkaninsu.
Akan harkokin siyasa duk zaka ga kowa ya ajiye aikin su.
Kowa ya aje aiki saboda
Amma fa akwai wanda ba karɓar takardun aikin su ba fa a lokacin fa.
In zan tuna, ina ji akwai kusan kwamishinoni sun kai uku ko
Aƙalla guda uku.
Waɗanda aka ce ba za ka
Da kuma shugaban ma'aikata a fadar gidan gwamnati.
Yawwa, shi kansa, Wanda da ya so ya tsaya takarar majalisar wakilai ta can Ɗanbatta da Makoda.
Na'am.
To amma kuma mai girma gwamna Ya ga cewar bai kamata ya ajiye.
To, mai girma gwamna ya tausa shi. Ana buƙatar ayyukansa.
Wannan akwai buƙatar ya ci gaba da gudanar da aiki.
Kuma ina ji akwai kuma kwamishinan da ya fito na ga yankin ku, Dr.
Yawwa, na Na harkar lafiya kenan.
Aminu Ibrahim Tsanya. Na harkar lafiya.
Yawwa, shi ma a wancan lokaci ya so a ba shi dama yawwa, ya tsaya takarar majalisar wakilai ta Kunci da Tsanya.
Ya tsaya takara. Shi ma kuma gwamna ya bashi haƙuri.
Shi ma kuma gwamna ya hau
Ina ji akwai kwamishinan ilimi shi ma.
Shi ma haka ba ƙwarai.
Yawwa, shi ma wanda ya so ya tsaya a Kiru da Bebeji.
Kiru da Bebeji. To akwai dai masu mukamai kuma da duk gwamna dai yace su yi haƙuri.
Yawwa, shi ma.
Kuma daga cikin wanda aka sa halewa na san akwai shi mataimakin gwamna, ka san shine mai kula da ma'aikatar gona.
Shi ma an sahale masa.
Shi an sahale masa.
Da Murtala Sule Garo.
Da Honorable Murtala Sule Garo.
Shi ma an sahale masa.
Na ƙananan hukumomi.
Na ƙananan hukumomi.
Akwai Musa Ilyas Kwankwaso.
Ilyas
Mai kula da ma'aikatar raya karkara.
Yawwa, to akwai dai wanda aka yi haka. To dama abin da aka yi tunani, akwai dokar zaɓe wacce ta ce duk wanda zai tsaya takara to wata ɗaya kafin zaɓen fidda gwani ya aje aiki.
Ya aje aiki. Kwana 30.
Kwana 30. To kuma dokar zaɓen da aka yi wa gyara ta ce dole ne jam'iyyu su yi zaɓe kafin, ina ji ko 3 ga wata ne na Jun. To kaga duk waɗanda mai kamawa.
Wata mai kamawa kenan.
Kuma dole ne sun yi wannan zaɓen a cikin wannan gaɓar za a yi zaɓen Na cikin gida.
Zaɓen cikin gida.
To kaga wata ɗayan ta riga ta abin nan. To shi Attorney General, ministan shari'a, ya ƙalubalanci wannan sabuwar dokar zaɓe.
Na'am na'am na'am.
Yace ta ci karo da shi Abubuwa Barista Malami.
Shi Malami ba.
Abubakar Malami.
Malami.
Yace ta ci karo, ije a kwata kota Umma Hayya ya samo ƙoƙarin a jingine wannan sadara na sashi na 82 a sabuwar dokar zaɓe. To ya yi nasara. To amma a yau an wayi gari kotun ɗaukaka ƙara ta jingine wannan hukunci.
Hukunci.
Duk da dai ta ce kuma wannan abin ya saɓa wa ƙa'ida, amma kuma ta jingine wannan hukunci.
Na'am. Na'am na'am na'am.
Saboda haka wataƙila akwai nan gaba fassara da ita kotun ƙoli, wacce ita take da umarni da fassara doka, ta ba da fassarar menene daidai, menene ba daidai ba.
Na'am, na'am.
Amma dai abin da muke da shi a nan, shi ma da shugaban ƙasa ya ba da umarni, kuma zuwa yanzu an ce ƙaramin ministan ilimi ya rubuta takardar barin aiki.
Na'am. Shi ma yana da muradin tsaya takarar shugaban.
To wannan yana Ai suna da yawa. Ai ina ji akwai ministoci kusan da ɗan dama.
Na'am.
Ai shi kansa malamin ai yana da buƙatar takara a Kebbi.
Kebbi.
Na'am, na takarar gwamna.
Na takarar gwamna. Akwai Rotimi Amaechi da yana ta mafa ya fara kewaye, shi ma minista ne.
Na'am na'am.
Akwai Ya fara share fage.
Wato ya fara share fage.
To akwai su da yawa waɗanda duk yanzu sun fito.
Shugaban ƙasar.
Shi ma mataimaki, to shi mataimakin shugaban ƙasa, shi ma umarnin shugaban ƙasa ya ce ban da shi, saboda shi ai zaɓaɓɓe ne.
Zaɓaɓɓe ne shi.
Kamar dai abin da ya faru a Kano kenan, ya
Eh, gaskiya
Kamar yadda ya faru a Kano.
faru a Kano ƙwarai.
Yawwa, yawwa.
Eh, kaga shi mai girma mataimakin
Mataimakin gwamna,
Eh, tunda shi ma yana
gwamna a yana nan akan kujerarsa.
eh, yana nan kan kujerarsa.
cikin layin zaɓaɓɓu.
Kawai muƙamin wancan kwamishinan ya ajiye na gidan gona.
Tunda shi dama
Yawwa, tunda
Eh,
appointment ne.
dama hula biyu ce a kansa.
appointment ne da kansa.
Eh.
Eh, na mataimakin gwamna kuma kwamishinan aikin gona.
Eh. Kwamishinan gidan gona na ƙwarai.
Haka.
To wani abu sabo a wannan dokar shine da za ka tarar sai dab da zaɓe, zaɓen dugari za ka tarar kwamishina ya sauka. Ya shiga harkar zaɓe wannan kwana 100n nan yawanci ko wata 3 daga nan ne ake sauka.
Mm.
To amma yanzu kaga kusan shekara guda.
Na'am.
To wasu shekara guda.
Shine su bambancin abin da ita wannan sabon dokar ta kawo.
Mm, na'am.
Wala Allah za mu gani za ta yi nasara wajen su masu riƙe da muƙaman siyasa ko za a ci gaba da ƙalubalantar ita wannan dokar.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
To akwai kuma wata gaba da ta faru jiya.
Mm.
Duk ita kan wannan dokar kafin mu shiga wata sabgar.
Mm.
Eh.
Ita ma wannan doka majalisar dokoki ta tarayya ta yi mata gyara.
Mm. Na'am.
Wato gyara akwai sadarar da ta ce duk da suke da riƙe da muƙamai
Mm.
Mm.
kamar na gwamna da shugaban ƙasa
Mm.
Mm.
da masu riƙe da muƙaman siyasa
Mm.
Mm.
ba za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani ba na cikin gida.
Na'am. Mm.
Sai dai waɗannan delegate da ake cewa da ake zaɓa ko delegate aikinsu ne
Mm. Na'am. Wanda su kawai aikinsu ne dama.
Aikinsu ne
dama, don haka
Don haka aka zaɓe su.
delegate, don haka aka zaɓe su.
aka zaɓe su.
Mm.
To dai jiya 'yan majalisa sun ƙalubalanci shi ma wannan gyara.
To.
Mm.
Sun yi wa dokan nan gyara, an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku da ajiya kuma an gyara ta.
Mm. Mm.
Mm.
Na'am.
So yanzu da gwamnoni da shugaban ƙasa da ministoci suna da damar su je su kaɗa ƙuri'a
Mm, duk suna da dama. Za su je su kaɗa ƙuri'a. Na'am.
Na zaɓen fidda gwani.
Mm, na zaɓen.
su zaɓen fidda gwani.
Mm.
Saɓanin yadda ita wannan doka
Mm, take a baya.
Ka ta ce daban da su.
ta tanada da ta kange su na cewa ba su da ta cewa.
Mm, mm, mm.
Mm.
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru a mataki na ƙasa. Daga kuma masu bibiyar abin da yake faruwa a jiha sun ji a wannan makon mai girma gwamna a lokacin da yi tattaunawa ta masu ruwa da tsaki.
Na'am, na'am. Mm. Mm, mm.
A jiya dai wacce aka yi zagaye na ƙarshe shine muka ji daga bakin shi mai girma gwamna da bakinsa
Mm.
Mm.
Na'am, na'am.
ya bayyana wanda zai gaje shi,
Mm, wanda zai gaji buzunsa ke.
wanda zai gaji buzinsa. Abin wai da 'yan siyasa suke cewa an yi daga liman
Mm. Mm, mm.
Sai na'ibi.
Sai na'ibi.
dama shi ma haka aka yi.
To amma kuma ma Nasiru, idan ka duba za ka ga cewar akwai wasu wanda suka sai wa'annan fama-famai domin tsayawa takarar wancan gwamna don su gaji gundun Dr.
Mm.
Abdullahi Umar Ganduje.
To
Ya
Gaskiya ne.
ai dimokuraɗiyya ce.
kake kallon wancan batutuwa to suke?
Ai dimokuraɗiyya ce wannan.
To eh, a dimokuraɗiyya ce dama
Eh.
Mm.
kuma ka san ai su yadda suke faɗa
Mm.
Na'am.
idan ko da mai girma gwamna ya ce ga ɗan takararsa
Mm.
Mm.
to bai hana wani ya nema ba.
Na'am.
Kuma ina ji a yanzu ma duk da an yi haka ai an ce kamar shi Waya,
Mm.
Eh, Inuwa Waya.
Inuwa.
Inuwa Waya,
Na'am.
Eh.
ai an ce shi ya ce yana takara
Mm.
Har yanzu.
har yanzu. Amma labarin da nake samu kuma da muka gani shi ɗaya AA Zaura
Mm.
Mm.
Eh.
wanda yana daga cikin wanda suka nuna sha'awa.
Sha'awa a lokacin.
Mm.
An ce yanzu ya koma kujerar ya yi mabaya har ma ya sai fom ɗin sanata
Shi ya ma yi mubaya'a. An ce ya yi mubaya'a. Har ma ya sayo fom na takarar sanata Kano ta tsakiya.
Na ta Kano ta tsakiya
Kano ta tsakiya.
Mm.
ya sako da bukatunsa ƙasa ƙasa kenan.
Eh, a ya sauko ya sauko shi.
Mm.
Eh.
Haka.
To amma shi kamar yanzu Inuwa Waya har yanzu dai ya ce zai yi takara.
Yana nan kan bakarsa. Eh.
Mm.
Eh, amma kuma daga kamar ina ga bayan shi ɗin nan su biyun nan dama ai kamar ba wani a jam'iyyar
Ba wani wanda jam'iyya
Gaskiya a jam'iyyar
APC
wata ne babu,
APC dai
dai da ije ya sai fom.
babu, babu, babu.
kamar su kenan. Mm.
Eh, nuna sha'awar sama a
Mm.
Mm.
Eh, cewar a APC ɗin wanda zai tsaya takara.
fili. Yauwa, akwai waɗanda zaka tarar ina ji kamar su Architect Aminu Dabo na ga hotunansa an yi billboard.
Su a akan alluna ba suna
Mm.
Eh, amma dai kuma ba mu ji
tsaye ce a labarin cewar
Cewar gashi ya sayo
buƙatar ya sai
sun fito ba ya fam ba
fom yana jerin masu zawarcin kujerar ba.
ko ba mu ji shi kansa yana zawarcin kujera a
kujerar ba.
Mm.
Ba
fili ba wata
Haka.
mamaki irin mutane ne wanda suke ƙoƙarin cewar su yayi gwamna suke buga wannan allunan magoya baya
Eh, magoya baya.
magoya kuma dama
Na'am.
su suke, eh,
suna da rawar da suke takawa.
Eh.
yawwa, suke rawar da suke takawa irin wannan abubuwa.
Ai ka san da yake wannan lokaci ne kowa zai motsi
Mm.
Wato lokacin abu.
a san yana nan.
Kamar yadda shirin ya ce dama
Eh, lokacin abu ya ce
Yauwa, kamar
lokacin abu a yi
eh, a yi shi.
yauwa a yi shi ba yauwa.
shi.
To
To shi sa ya
Baban ma Nasiru, ya kamata mu duba wasu jam'iyyun mana.
yanzu yin shin ake. Mm.
Mu ga
Eh, to haka ne.
Mm.
irin rawar da suka taka tunda an ce lokacin abu a yi shi,
To
Mm.
kowace riga jam'iyya ba ita ma tana da rawar da take takawa kuma tana
Mm. Sosai mana.
sosai ku akwai wata gaba da nake so mu ɗan bibiya kafin
da irin abubuwan.
Mm.
a APC a jiya.
To.
Mm.
Wani abu da na ji shi shugaban jam'iyya,
Mm.
Ta.
shugaban dattawan jam'iyya i faɗa.
Mm.
Mm. Alhaji Nasiru
Na nan Kano,
Alhaji Nasiru
Aliko Koki, Aliko
Nasiru Aliko Koki.
Aliko Ƙoƙi,
Koki, eh.
Na'am.
eh, ice ya kamata su waɗannan shugabannin caucus ake ce musu ko kwamitin dattawa
Mm. Mm. Kwamitin dattawa.
Dattawa.
Mm.
saboda akwai 'yan majalisar tarayya akwai na jihohi da suka fito da bukatunsu.
Mm. Mm.
Na'am.
Ice to a rinka kashe rigima a can matakin ƙaramar hukuma ba sai ta zo gaban gwamna ba
Na'am. Mm.
Gwamna ba.
Na'am.
saboda ina ji ai duk za a yi abin zaɓuɓɓukan 16, 18
Mm.
Cause
haka dai a jejjere duk da
Mm.
eh, ka san ita hukumar INEC ta ba da
na
Kas
lokaci ta ci
lokaci
mm.
kowane jam'iyya ta kai mata sunayen 'yan takarkarinta.
a gama.
Mm.
Eh.
Kuma su a nan Kano za su tantance 'yan majalisun jiha a Kano ne
Mm. A Kano ne.
Mm.
16 ga wata.
16 ga wata.
Mm.
Ina ji 18 ga wata na tarayya.
16 ko 17?
17 ne ko?
17,
Mm.
Yauwa, a nan Kano.
17. Mm.
To na tarayya kuma za su je su yi nasu a Abuja da su da sanatoci
Mm. Ran 18 ga wata, washe
To, 8 ga wata
18 ga wata kashe
gari kenan.
washe gari.
gari.
Mm.
To Shine yake ba da umarni ko shawara cewa su dattawa su yi ƙoƙari a kashe rigingimin nan a matakin ƙaramar hukuma.
A mataki na ƙaramar hukuma.
Saboda ya ce kowa ya san wanda ya fi shi.
Wato ba a so, me ake cewa,
Rataya mutum jakar tsaba da irin wannan ko?
Tunda ya ce in aka zo gwamna ya ce wane shine, mutum zai ce ai wane gwamna ne yana da takara.
Eh, kana To. Eh,
Ya ce ko ba haka ake so ba.
Kamar kai tsaye shi mai girma gwamna ya yi nuna kenan.
Ya yi nune, ya ce ko ba haka ake so ba.
To abin da Yawwa. So ake a kalli cancanta ko?
Sai dai abu ya kai Yawwa, a kalli cancanta, a ce kai wane ka yi haƙuri.
Yawwa. Wataƙila in hali ya yi Yawwa. Ko isu ya su ma kai sai su sa kansu a sikeli su ga cewa daga cikinsu wane ne ya fi cancanta.
Su yi sulhu, maslaha. Haka.
Ko?
Haka.
To ina ga kaman shi tunanin shi mai girma shugaban kwamitin dattawa
Abin da haka ma yake dan har ibada misali ice kaga mu tun da gwamna itara mu da waɗanda buƙatun namu, ice a'a a yi haƙuri, wannan wane ba lokacinsa ba ne. Shi mataimakin gwamna da muka ga gogewarsa tun daga matakin ƙananan hukumomi ya zo ya mataimakin gwamna, watakila shi ne ya fi cancanta ya hau kujerar. Yace to tun da ya ɗauki wannan nauyin kuma shi ya fi girma, to a ɗauke masa kuma na ƙasa a je a yi, sai dai a zo a ce mun yi maslaha ga wanda muke da buƙata.
Ba wai ba a so irin abin nan sai ta yi daren kure kenan.
Sai ta yi daren kure, inda kuma shi ne za a ga yawanci abin ake samun tangal-tangal.
Tangal-tangal haka, Tunda dole me ake cewa ra'ayi ya bambanta.
Ayo, to ko a wannan din ma da ake zaɓen gwamnan, kaga ai shi dan majalisar tarayya na Bunkurar Kibiya da Rano
Da Rano.
Kibiya
ai yayi fushi ya bar jam'iyyar.
Yi mana.
Eh, yayi fushi.
Ƙwarai.
Yayi fushi, duk da dai har yanzu ba mu da labarin inda ya koma.
tafi.
Har yanzu bai faɗi inda ya koma ba, amma dai ya ba da sanarwar cewa ya fita daga cikin jam'iyya.
Kamar dai- To A dakace shi
Ya fita daga jam'iyya. A
A dakace
kenan.
dakace shi.
Za a ji sanarwa ta gaba kenan.
Kuma ka san an shiga gaban lokacin abu ne.
Inda ya koma ba.
Na'am.
Yanzu ba iya nan kaɗai ba. Ina ga za mu so mu ji kuma me ka hararo mana yake faruwa a jam'iyyar PDP su kuma.
To ita PDP, jiya na tsinci wani labari wanda ake cewa ka san shi kansa sanata na Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, ana ta raɗe-raɗi, wasu su ce ya sai fom a jam'iyyar APC, wasu kuma suna tunanin kamar ma yana tunanin barinta.
Na'am. Malam Ibrahim Shekarau.
Wannan ta sa har ya kira wani taro a gidansa.
To.
Gaggawa.
To na magoya baya.
Na bayansa.
Har ma ake cewa yau kwamitin shura.
Wannan shura da yake cewa ɗin nan.
Shura.
Har ma ake maganan za su bazama zuwa ƙananan hukumomi daban-daban da muke da su a jihar Kano domin tattaro bayanai daga magoya baya.
To.
Shin meye matakin da ya kamata a ɗauka? To wasu kamar yadda na karanta labarin cewar akwai shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano.
To.
Shehu Na PDP.
PDP. Shehu Wada Sagagi.
Shehu Wada Sagagi.
Wada
Da na waccan sabon jam'iyya wacce NNPP mai kayan ake kiranta ko?
NNPP mai kayan marmari
Dogo kenan.
Yawwa, kamar sun yi kacibis a gidan.
Shi gidan Sardaunan Kano.
Tunda kaga lokacin abu ne.
Lokacin abu
Yawwa.
Kuma kowa kasuwa ce ta biyan buƙata.
Wato su haja suka je nema.
Haja suka je nema.
Sun je zawarci, daga dukkan yadda na samu labarin sun je zawarci. Saboda a wannan lokacin ne da ake magana cewa idan waccan jam'iyya ta yi bari, wata kuma sai ta tsinci.
Kamar yadda 'yan siyasa suke cewa za a ta gefen farantin nan kenan, a ce an taka gefen faranti.
Idan waccan ta Jam'iyya ta yi bari, yawwa, waccan sai ta kwashe.
Za a taka wawa.
To.
To haka aka ce sun yi kacibis.
Ana zawarcin shi Sardauna.
Ana zawarcin shi.
Kuma ai kana ganin ita jam'iyyar APC akwai yiwuwar cewa su za su bar shi yayi wannan suɓucewar, tunda da ana cewa ita uwar jam'iyya ta ce duk tsofaffin gwamnoni an bar musu takara ba hamayya. Duk wanda yake tsohon gwamna ne, jam'iyyar APC ana cewa ta ce ta bashi ta in yana sha'awar sanata, to ko yana majalisar, to an ban masa automatic ticket da suke cewa.
Ta ba shi damar tsayawa.
To kana ga ita jam'iyyar APC za ta iya barin wannan damar ta suɓuce mata?
To gaskiya dai kan daga dukkan alamu ba lalle su saki a masu irin abin da ake cewa sakiyar da ba
Wa ka cika tashi ba.
Domin kamar yadda sunan wannan shiri yake, lokacin abu ne, yawwa. To so haka kamar a wannan lokacin wannan 'yan taƙin, to kamata a ce duk yadda za a yi kowace jam'iyya ce ma, to bai kamata a ce ta saki har an mata sakiyar da ba ruwa ɗin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk mutanenta ya kamata duk yadda za a yi a samu a zauna a yi maslaha, a dubi abin da ƙalubalen da ke gaba.
Kuma ka san ita kamar a jam'iyyar PDP ina ji akwai 'yan takara kusan sun kai takwas na gwamna.
Na ɗan takarar gwamna a yanzu haka.
Gwamna sosai
A yanzu haka kaga akwai Alhaji Ibrahim Ali Amin Little, akwai shi Sadiq Wali tsohon kwamishina,
Little, na'am.
Na ruwa.
akwai Jafar Sani Bello, akwai shi Muhuyi Magaji barista, akwai Shi wannan Ɗangwani,
Na'am, na'am.
Ɗangwani, Dr.
akwai Yusuf Ɗangwani, akwai Yusuf Bello Ɗanbatta.
Bello Mm.
Duk waɗannan sun nuna sha'awarsu. Akwai Injiniya Ma'azu Magaji, Ɗan sarauniya.
Ɗan sarauniya.
A jam'iyyar PDP.
Da a jam'iyyar PDP. To kuma wani abu da yake turka-turka a nan shine, bayan fa mai girma gwamna ya bar jam'iyyar PDP, ana zargin shugabannin da ibari waɗanda dama shine jagoranci aka zaɓe su.
Ya yi su.
Samar da su nan.
To amma da ya tafi sai ba su bi shi ba. To wasu suna ganin kamar an rufe, an yi ƙofar rufan ƙofa da ɓarawo ne. Har yanzu shugabannin da suke jagorantar PDP a jihar Kano ana zargin masu biyayya ne ga shi tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso. Shi yasa har a kwanakin baya da wakilan jam'iyya suka zo suna tantance 'yan takara a otal ko na Tahir ne, aka samu ɗan saɓani da su shugabannin na jiha da kuma wasu da suke da'awar cewa su ne shugabanni na jiha na riƙon ƙwarya.
Da na jiha da na ƙasa ba.
Kasa akwai kwamitin riƙon ƙwarya da aka yi wanda kotu ta tsawatarwa jam'iyya cewa ta rushe
Ai daga baya yawwa ta zo daga baya.
Gaggauta.
wannan kwamiti.
Ba wancan su suka sani.
Waɗannan su ne zaɓaɓɓu halattattu.
Halattattu. Na'am.
To kaga wannan wani ƙalubale ne na Allah wanda za a ce ita ma jam'iyyar PDP ba a san yadda za ta tunkari wannan ƙalubale ba.
To kuma baka gani watakila domin an ce ita harka ta siyasa Kana da hanyoyi daban-daban.
Haka. Haka.
Ba mamaki wannan wani sabon salo ne na shi Madugu.
Salo ne. To ai da ka san dama ɓata masa akai.
Domin duk da ya tafi can ɗin, to kuma a nan ɗin ma gashi mutanensa ne.
Tunda To
To suna ganin kaman za a iya cewa raba kafa kenan, ko ya za a kira shi?
Raba kafa wato nan da PDP yadda suke cewa tsayuwar gwamin jaki.
Gwamin jaki ta 'yan siyasa da
Yawwa, tsayuwar gwamin jaki.
Shi bai yi gaba kuma shi bai yi baya ba.
Bai baya ba.
Watakila kuma idan lokaci ya yi za ka ji wata sanarwa ta biyo.
za a ji Sanarwa ta biyo.
Ta musamman.
Kuma ka san akwai sanarwar da su da daga baya aka ce shugabannin ita jam'iyyar PDP a matakin karamar hukuma da a matakin mazaɓu da sun yi sanarwar sun koma ita wannan sabuwar NNPP din. To amma dai ba a sanya aka yi ba. Har yanzu dai su matakin jiha da ƙananan hukumomi suna nan a tare da A PDP su ba su sauya ba.
jam'iyyar PDP su.
Kuma kaga ai su ne kusan jigo ginshiƙin wajen fidda ma 'yan takara
ginshiƙin jam'iyyar,
Sosai.
na zaɓa waɗanda musamman a zaɓe na jiha, majalisar dokoki da ta tarayya da kuma zuwa har kan gwamna da shugaban ƙasa. Kuma wani abu da ya faru kuma ka san duk wanda yake neman a iya cewa ƙuri'as, ai zai nemi shugabannin da ake doka ta gane su.
Yawwa.
Kaga duk wanda kamar shi Wike da izo, kaga ai wajen su yaje, wajen shi Shehu Wada Sagagi.
Wajen shi Shehu Wada Sagagi.
Shi ya karɓe shi.
Shi ya karɓe shi. Kuma mun ga yadda aka sha ofishin jam'iyyar na Lugard isha hotunan Wike ɗin, kamar da alama a ce su sun ɗauki layi kenan.
Sosai.
Su sun ɗauki layi.
Wato kasa akwai Atiku, akwai tsohon gwamnan jihar Sokoto, akwai tsohon gwamnan Kwara, tsohon shugaban majalisar da ta Bukola.
Ƙwarai.
Bukola Saraki.
To amma to a iya cewa ita PDP Kano ta ɗau layi kenan ita.
Ta ɗauki layi guda ɗaya, ta ɗauki wancan ba alamu.
Gaskiya daga dukkan alamu.
To.
Daga dukkan alamu, tunda dai kaga kai tsaye da ya zo soke shi.
Ba inda ya tsaya sai wannan sai Lugard.
Kuma
Kuma aka yi duk abubuwan da ya
Sai su Wada
da aka yi.
kamata a yi.
Kuma bai ba a ga inda aka nuna ya je wajen su jagororin ba.
A babu wata Gaskiya ba wata alama wannan jagoran Gaskiya.
Labari dai bai bayyana ba. Kuma ka san an yi abin da ya jawo shi turka-turkar ta farko da su da Madugu, ai ita ce takarar Sanata Bello Hayatu.
Na'am. Ƙwarai.
To a ƙarshen jam'iyya shiyar arewa maso yamma.
Ta shugaban
To ai an yi wannan zaɓe kuwa. Kuma dai abin da Madugu ya hasasa shi ya faru.
Shi ne ya faru.
Ko da yake abin da ya ba mutane mamaki, duk da Madugu baya ciki, dan takararsa Jamo Ai bai fi da ƙura, ina ji bai fi ƙura 100 wacce aka da shi da ita.
Amma kuma gashi ya samu wasu ƙuri'u ko?
Aka kare shi bata fi ƙuri'a
Duk da baya
Saboda ya samu ƙuri'a 300 ne da 'yan kai. Shi kuma Sanata Bello ya ce samu 400 da 'yan kai. To kaga ai dadda alama akwai alamun kitso da kwarkwata.
Sosai sosai.
To Allah ya sa mu Kuma dama shi yoyi sukan ce ribar dara.
Amma da ƙyar shafa ya a ce da ƙyar aka kai ni ba.
Bukatar
Kasawa. Mai gudun maji haji sallah.
Sallah.
Tunda dai shine ya ci to shine ya nasara. To hanzu za mu so mu ji ita jam'iyyar nan ana kallon kamar karan marmari.
Kayan marmari.
Mai kayan marmari.
Kamar dai a Kano da yanzu in za ka yi lissafi, wataƙila jam'iyyun ba za su wuce huɗu, uku zuwa huɗu ba.
Guda uku ma dai su aka fi Aka fi jin Musamman jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC da ANPP ɗin nan mai kayan daɗi.
Eh, gudun uku aka fi jin su. Eh, su aka fi jin kansu. Sai NPP ɗin nan.
Mai kayan daɗi.
Da PRP ce take rufe baya.
Take rufe baya.
To PRP kuma yanzu da an mata zaizaya.
Sun yi sanyi gaskiya.
To ai kaga dama shi ma da ya mata takara.
Malam Salu Sagir Takai.
Alu Sagir Takai.
Ya ya
Ai baya shi ma fita daga PRP.
Daga ciki.
dawo tafiyar APC. Tun da daɗewa.
Yana APC shi ma.
Yana APC shi ma.
Tun bayan an kammala zaɓe ba daɗewa.
An kammala zaɓe ƙwarai.
Yana APC. So yanzu me yake faruwa ita kuma a NPP ɗin da za ka yi?
Ita NPP ɗin nan, duk wanda aka bazamo zaka gan shi daga cikin jam'iyyar PDP ko zuwa tsakin jam'iyyar APC ɗin nan, shi kuma ba shi da tudun mun tsira ba sai waccan jam'iyyar.
To.
Eh, daga an bazamo shi ko wani abu ya ware, ba shi da tudun mun tsira, sai can gurin zai tafi.
To ita dama shirya ta kawai ta karɓar 'yan gudun hijira ita.
Ai dama ai irin ta 'yan siyasa nan ne za su taka gefen faranti a zubar da taliyar.
To.
To ana zubar da taliyar, su kuma dama irin wannan sababbin jam'iyyun dakawawa suke.
To.
Kamar inda aka ce an ci karo a gidan wani shi jigo na tsagin jihar Kano, wani Dr. Malam Ibrahim Shekarau ne, a faɗi sunansa, tsakanin wannan jam'iyya da wannan jam'iyya kowa je zawarcinsa. To haka
PDP ta je, NPP ta je.
Sun je zawarci.
NPP ta je.
To haka ake da masu 'yan siyasa, zaka ji a irin program ɗin da muke za su ce wallahi za mu taka gefen farantin nan. A zubar da kowa ya rasa.
Kowa ya rasa kenan.
To in aka taka gefen faranti, hantsilawa abinci yake gaba ɗaya, kowa ya zube.
A'a, to amma ina ce wannan kalmar da suke faɗa a taka gefen faranti, na ɗauka
Faranti.
A cikin gida suke zama su yi wannan dugari.
Yawwa, zaɓen duk gari.
Suna cikin gida sai su yi ta'adin.
To in muka ɗauke ta ita ma hakan take a yanzu, saboda yanzu wancan ko an baza mashi, yanzu wani yana ganin cewar shi nake da kamata a bashi takara.
Amma ba a bashi ba.
Bai samu
Jam'iyyar PDP ba a bashi ba.
Wannan ta fusata shi.
Wannan ta fusata shi, ya koma can gurin. Wani yana jam'iyyar APC, ya kamata a bashi takara, ba a bashi ba. Yanzu kamar yanzu Kabiru su Alasar na, amma har yanzu ba su ba da sanarwar cewar ina suka koma ba. Saboda ya nemi kasuwa ce ta biyan buƙata.
Ana jira. Wataƙila tattaunawa, ka san ana ta tattaunawa.
Ta tattaunawa da magoya bayansa. Ya fito takarar gwamna, an ce dan yi haƙuri ya je ya dan lallaɓa kujerarsa ya karasa da ita. Shi kuma yana ganin cewar wannan kujera fa ya girme ta a yanzu haka.
To amma
Ya kamata shi ma a ɓangaren su can ne yanzu tsakanin Kano ma fa an fara ɓangaren arewaci, arewaci, arewaci Abin da bai zo mana ba.
Da abin da bai zo mana ba. Mu tun da zaka tarar da mutum, ai misali yanzu misali a Kano ta tsakiya, Kano ta tsakiya.
Zone zone aka fara. Tsakiya.
Ai kaga zaka ce Kwankwaso da i a 1999, ai daga Kano ta tsakiya yake.
Kano ta tsakiya yake.
Malam Shekarau da biyo bayan sa a Kano ta tsakiya yake.
Shi ma haka.
Yake.
Duk lokacin ba a fara magana ba. Kuma da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo daga Kano ta Arewa, ai ba a yi maganan ma wani dan Kano da wani abun nan ba.
Yawwa. To amma yanzu an fara magana
Amma dai yanzu ina ga abin na nema ya ɗau wani sabon salo.
Sabon salo.
Ba.
Su ce wasu Kano ta kaza sai an ba su kaza, su Kano ta kaza wai sai an ba su kaza.
Zaka ji
Kuma Kano ta kuɗin nan fa, kamar a baya ai gwamnan Kano na farko Dr. Abubakar Rimi.
Yawwa, ga Ga
Ai na Kano ta kudu ne.
Na Kano ta
Kabiru Gaya.
Kabiru Gaya na biyu ma ai daga can yake.
To shine fa.
Ka san ita kuma da yake siyasa.
Kullum ƙara wayewa ake.
Ko kuma wani a cika buƙata, ai kasuwar buƙata ce.
Ko wani cigaba. Yawwa, haka take.
Mutum yana iya fakewa da wani abu don ya cimma
Ya cimma
Har buƙatarsa,
manufarsa.
burinsa.
yawwa, buƙatarsa ta biya.
Su kuma wa'annan magoya bayan sai su ce eh haka ne fa. Mu ba wani abu da ake ba mu, sai a yi musu lissafi. Sai a ce to me aka baku, me aka baku, shikenan sai kowa ya koma gefe sai na hannunsa. Saboda biyan buƙatar wancan shi jagoran.
Sai
Kamar kuma biyan buƙatar su ce fa, kasuwa ce inda ka faɗa malam ta biyan
Irin ta buƙata.
Kasuwar buƙata ce, haka take.
Kuma wannan maganar da kai, akwai wanda suke ganin cewa shi tsohon shugaban majalisar dokoki ta jiha wai ya yi kwatanta irin ta Abdulmumin Jibrin Kofa.
Kabiru Right Honorable Kabiru Alhassan. Kofa.
Ka san shi ma da aka dan hargitsa shi sai ya ce ya fita daga APC, amma bai faɗi inda ya koma ba.
Ta.
To da jagoran jam'iyya kuma yana dama shugabancin kamfen na Sanata Bola Tinubu, to sai isa baki aka ce akan a dubi wannan abu.
A lokacin.
Mai girma gwamna ya ba da umarni su shugabannin jam'iyya na Kiru da Bebeji a je a zauna a yi sulhu.
A gano bakin zaren.
To dai har yanzu Ƙofa dai shiru, bai ce ya bar jam'iyya ba.
Har yanzu haka.
Muna tunanin ko bai samu wannan kujera ba, kila akwai wani abu da aka yi mai sakayya da shi.
Haka.
A wannan lokaci.
Eh, to har yanzu bai faɗi inda ya koma ba.
Har yanzu bai faɗi inda ya koma ba.
Da cewa ya kuma cikin awa 24, amma dai har yanzu shiru.
Bai sanar ba. A jira bayani na gaba.
Shi wancan ya ba da sanarwar cewa ya fita, amma dai bai faɗi inda ya koma ba shi wancan.
To kaga fa irin nan uwa da wasa kuma gashi
Lokaci yana hararan mu kenan.
Yana hararan mu.
Kuma har muna cewa za mu dan buɗe waya ma masu kallon mana.
Eh, amma wannan mun yi wa masu kallo lasa musu zuma.
Yawwa.
So gaba insha Allah a tara za a ji.
Sai dai a tara. Ina jin a sati sau uku za mu dinga gudanar da
Eh, za mu rinka yin sa akai akai, ɗanɗano ne wannan.
Ɗanɗano jiran rabo ba.
Yadda abubuwa ke faruwa na siyasa, to za mu zo mu rinka tattauna su da ku, muna kuma jin ra'ayoyinku game da abubuwan.
Ra'ayoyinku.
Fatan mu dai shine jama'a su zama sun san me ke faruwa, domin lokacin ɗaukar mataki yayi a yi shi a bisa idon basira.
Haka.
Kuma ba dai burin namu Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin, amin.
Eh, to ina ga Malam Salisu sai ai sallama da masu
To masu kallo ta sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yadda tawaka ne kenan a cikin wannan shiri namu na farko mai suna tunamu Lokacin Abu a yi shi.
Lokacin Abu. To Malam Hamza.
Eh, to masu kallon mu da sauraron mu, ni ma dai haka zan dunkule cikin mintuna kalilan in ce masu kallon mu da sauraron mu sai wani makon idan Allah ya kai mu, ko a sati dai sau uku na ganin za mu dinga tattauna.
A insha Allah.
Duka.
Kuma wani abu ya taso ma za mu zo kai tsaye sai mu za mu tattauna mu ji jama'a kai Kuma su ma mutum Taɓa alli da su.
A zo a a wayewa da mutane kai abin da ba su sani ba.
Yawwa.
Ga number waya.
Daga layukan waya
Mu ji irin gudunmawar da za su bayar.
Da za su bayar.
Eh, masu ana sirrin na ganin lokaci yayi, sai a sallama da masu
To ai shikenan, masu kallo da saurari, a madadin abokan gabatar da shirin nawa da kuma hukumar gidan talabijin ta ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim, ni Nasiru Yusuf Ibrahim nake cewa a sha kallo da saurari lafiya.